Sarakunan Kano da shi su da 'yan uwansu, kyamar da take tsakaninsu, to ƙaunar da take tsakaninsu ta fi kyamar yawa.
Allah.
Karamcin da suka yi wa junansu wallahi ya ninka kyamar da suka yi wa junansu yawa.
Allah.
Suna da karamci, suna da mutunci. Kaga da ya ce ya ban masa, na baka labarin bai shiga wata zauta don samun wannan abun ba.
Sosai kuwa.
Bai canja komai na sha'anin ba, ya ci gaba da yi.
Sosai kuwa.
To abin da yake baka zai baka sha'awa, da ya yi sarki sai ya ce da Umma Andelu.
Ta. Ita
Umma uwar sunansa.
Eh, sunanta Andelu.
Andelu.
Na'am.
Ya ce to kin ga daga Dawaki muka taho. Don haka al'amuran da suke gidan nan, abin da zai yi mi, abin da ba zai yiwu ba mai haƙuri.
Allahu akbar. Ni sarki.
In ji sarki ya gaya mata, ta ce turan sarki da ni. To da yake gidan
An mai shiri.
A haɓa gidan Kano wasa ne, ka shiga kun 40 malam wanda zai nuna ma wadata, ai sai ka gan shi.
Subhanallah. Komai rashin ka.
A dama mana, ai dama ai anan zaka gane ya gidan yake. Ka je ba ka da shi, ka kuma wayi gari ka fi ƙarfin komai.
Subhanallah.
Wata rana akwai wani sarki, babban sarki a ƙasar nan. Dab da za a yi masa sarki ba zai fi kwana 10 ba. Yana da alaƙa da sarkin Bichi, yana Turaki. Ya je gurinsa yana neman taimakon zai sai gida a Kano.
Ta.
Yana neman miliyan 1 ta lokacin.
Ta.
Ya ce to, ya ansa masa zai bashi.
Eh. Sarkin Bichi.
Eh, yana Turaki. Kuma shi sarkin ba sarkin Kano ba ne.
Ta.
Ba ma ɗan Kano ba ne.
Ba a ma yi mai sarauta ba kace.
A lokacin nan baya komai, ba ma komai ba ne shi a sarauta. Ya ce to, zai bashi. Kafin Allah ya kawo ran da zai bashi, ya ce zai bashi, sai Allah ya yi wa sarkin rasuwa, sai aka zo aka ɗauko shi aka yi masa sarki.
Ta. Ta.
Sati ɗaya da haɗuwa da shi, ya ce Turaki cirin suke da ni. Ya ce ba kwana 10 na tambaye ka miliyan 1. Amma yanzu wallahi in zan zauna ba zan iya irga ma miliyan nawa nake da ita ba. A kwana 10 daga yi
Daga mai sarki, Ubangiji ya buɗe
ya buɗe abin, bai san ta inda abin ya tare ba, yake gaya wa Turakin Kano.
Sati ɗaya.
Bai fi sati ba. To haka Allah ya wa wannan harkar arziki. Kuma halalan ɗayyiban, ba wai kayan wani ne za a ci ba.
Sosai kuwa.
Ba ci, ba haka ba ne. Tunda Allah ɗora musu nauyin al'umma, to dama Allah ya kuma shirya musu yadda za su tafi da al'umma.
Allahu akbar.
Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, ai ba a sati 3 ba sai kira Umma.
Ta.
Ya ce Umma ta ce ran sarki da ni. Ci duk abin da ake a gidan na
ci gaba. Allah ya kawo.
To abin da zai baka sha'awa. Ni ba cewar ba za a yi din ba, ba kuma cewar za a yi din ba ita ta burge ni, a'a, ayyana gaskiya.
Sai ku.
Sadda ba shi da shi.
To ba shi da shi.
Ya faɗi gaskiyar lamari, ya ce ba shi da yadda zai wannan abin da ake. Wannan abin. Kana mutum kamar sarkin Kano ka fito ka faɗa wa duniya ko ka faɗa wanda za ka faɗa wa gaskiyar lamari akan halin da kake ciki. Da abin ya samu, bai kuma ya ga zai ɗora akan waccan magana ta baya da ya faɗa cewa ba zai ba. A'a, ai tun da dama ta samu, to kuma dama ce ta ai. Dama ce ta ai. Ni wannan abin nasa shi ya fi komai birgi ne. Da ya faɗa haƙiƙanin gaskiya a sadda ba shi da damar yi. Sadda damar ta samu kuma bai ɗora wannan rashin damar akan damar ba. Bai ɗora ta ba. Sai ya gaya mata gaskiya, ce duk abin da ake yi a zo a yi. To bai samu damar yi ba, ya za a yi ce a yi?
Jama'a masu saurare, kuna tare da mu cikin wannan shiri mai albarka na Tinjimin Gari, inda muke karɓar bakuncin Malam Abdulkahir Jarjani, malamin nan masani dangane da abin da ya shafi al'amuran Kano ko ƙasar Kano. Kun ji yau mun ɗauko tarihin mai martaba sarkin Kano Muhammadu Inuwa bayan da shi sarkin Kano Musa Muhammadu Sanusi Murabus. Gashi mun fara sarkin Kano Muhammadu Inuwa. A dakace mu, nan gaba kaɗan za mu dawo, bari mu bar malamin ya kurɓi ruwa. To alhamdulillah. Allah ya malam, barkanmu da sake dawa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, Malam Balaraba Kabara.
Kana magana akan sarkin Kano Muhammadu Inuwa bayan shigarsa gidan Kano.
To wannan abin ya burge ni.
Na'am.
Bai ga cewa sarki ne shi zai iya tambayar wani Allah ba, bari ya rinka sai tambayi wani wani abu don ya ta gudanar da abin da ake yi. Bai ga zai iya ɗiban kayan gwamnati ba tunda a lokacin da NA don ya gabatar da abin da ake. A'a, wannan amana ce, don a tsare amanar ya faɗi gaskiya, da kuma ya tsare wannan abin damar da ta samu, ya ce duk abin da ake a ci gaba da yi, duk abin da ake iya yi da kakanni a ci gaba da yi. To wannan rashin dawo da ko kuma dawo da kai ya zamanto cewa ka faɗi gaskiya, da ya samu damar sai ya sake faɗan gaskiya. Ya kamata a ce idan da mutanen yanzu ne, inda ya ce ba shi da damar yi, da ya samu damar yin, wallahi ba shi ba bakinsa, dama ya ce ba zai ba, to amma sai ce a yi.
Sai lankwashe ya zama Alaƙa mala.
Ba wannan ne kuma zai baka sha'awa ba, saboda kar abin ya lalace, ya kirawo ɗan iya ado, Shi da shi tare muka tashi da mahaifinka har yi sarki, babu abin da bai mun na karamci ba. Ya ce don haka yanzu ga galadiman nan ta faɗo, ina ga ba abin da ya dace in maka wanda zan faranta masa a irin yadda ya mun, irin in ma galadima.
Allahu akbar.
Saboda tun da na zauna da shi yana sarki, bai taɓa taka wuya na dan yana sarki yi min abu na gadara ba, saboda yana kallon ni ɗan uwan mahaifinsa ne. Don haka ni abin da ya kamata in masa shine in ɗauko ka in baka galadima. Yana ɗan ya sai ce a baya buƙata.
Shi dan ya Aminu.
Dan ya Ado.
Dan ya.